NPP ba. Nasara ce ta al'ummar jihar Kano gaba ɗayansu da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda idan kai la'akari da alheran da wannan jam'iyya tamu da wannan halattacce zaɓaɓɓe balaraban gwamna ya zo da su, manufofi na alkhairi, ya zo ya haɗa da manufofin jam'iyya da nasa ɗabi'un, ai al'umma sun fahimci alheri ne tun karo.
Yanzu ne da ƙarshe, kana ganin cewar yanzu aiki zai ci gaba kenan a jihar
Eh, a ƙarshe ina wa al'ummar jihar Kano albishir na cewa harkar ilimi da harkar kasuwanci za su farfaɗo, domin niyyar Abba Kabir Yusuf ce gyara masana'antu a farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Kano. Niyyar Allah Abba Kabir Yusuf ce kula da harkokin ilimi, domin an ya fara an gani. Niyyar Allah Abba Kabir Yusuf ce kula da harkar wutar lantarki, domin ita ce za ta tafi da masana'antun da al'umma za su samu ayyukan yi, rayuwa ta sauƙi. Niyyar Allah Abba Kabir Yusuf ce farfaɗo da harkar noma da noman rani da na damuna ta hanyar gyara ƙoramai da kududdufai da kogi-kogi da muke da su a Kano da dama-damai, wanda za a bunƙasa bayan noman damuna a zo a yi na rani. Niyyar Allah Abba Kabir Yusuf ce gyara harkar ruwa, domin ruwan sha shine rayuwa, saboda kashi 75 na rayuwar al'umma da tsirrai da dabbobi duk ruwa ne a ciki. Wannan shine komai. Sannan za a zo a dama ilimi da harkar lafiya, wannan abubuwan da ya mai da hankali a kai kenan, domin ko da shari'an nan da ake yi ba abin da aka fasa. Kuma insha Allahu al'umma za su yi dariya, za a ji daɗin wannan mulki, za a tabbatar da ba mulki aka yi na gaskiya ba, yanzu ne ake mulki.